Zan iya sanin sunanki?
Sunana Habiba.
Akwai wata inkiya da ake miki?
A, ba wani inkiya, sunana kenan, duk inda ka je sunana kenan, Habiba.
To Habiba, ko za ki gaya mana jihar da
Na fito daga jihar Jigawa.
Sai ka faɗo nan garin Kaduna.
Na faɗo garin Kaduna.
To me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni garin Kaduna, na zo ne in sakata, in wala, in ji daɗi na rayuwa na duniya da kuma kwanciyar hankali. Dalilin abin da ya sa na ce haka, saboda ni na taso a gidanmu, kaga in son samu ne a ba mu abinci so uku a rana, to sai ya kasance ɗayan ma da ƙyar muke samu. Kuma ni baki na yana son cin daɗi wallahi. Nayi mahaifina ya nemi aikin yi, ko da turin baro ne, don ya ringa ba mu abinci mu ci, abin ya gagara. Shi yasa na fantamo Kaduna, nike zaman kaina, nike abin da nike so.
Yanzu ba wata damuwa da ke damun ki?
A, ni ba ni da wata damuwa, ba ni da wata damuwa.
Ba kya tsoron komai a cikin wannan zama naki?
Eh to, tsoron abu ɗaya ne, ina gudun ciwo. Sannan kuma a kullum in zan fita yawo na, nakan yi addu'a Allah ya tsare ni da yan yankan kai, ina addu'a Allah ya tsare ni da su.
Ke musulma ce?
Ni musulma ce.
Ina batun ibada?
A batun ibada, gaskiya wani zubi na ga dama in yi, wani zubi kuma gaskiya ni ba zan yi ba, saboda ni ba abin da ke damuna, kawai in ji daɗi.
To akwai yan zuke-zuke da ake, ana shan dan wani abu?
Eh, ina dan shan roci, dan fakalin haka, su ziyaza, duk ina sha, saboda in na sha ina dan samu natsuwa. Sannan kuma namiji, zan iya kasancewa da namiji biyu zuwa uku haka, shikenan. A sai na dan yi shaye-shaye nike samun daman haka.
To yanzu ba kya duba komai a ƙarshen rayuwarki?
To, ƙarshen rayuwa sai dai mu ce Allah ya mana mai kyau.
Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Iya. Fara bayyana mana sunan ki.
Sunana Hadiza yar gari.
To daga wani gari, ko yar nan garin Kaduna ce?
Daga Kaduna nake.
To ba mu labari, me ya fito da ke muka ganki a wannan gida?
To gaskiya ni dai asalin abin da ya sa na fito barikin nan, nakan dan sai da zannuwa ne. Nakan ba su zannuwa haka tun lokacin museum, ina sayar da zannuwa. To daga baya kuma sai aka zo ba museum, sai muka koma Gamji, still dai ina kai musu. To daga baya sai na koma ina sayar musu, ba sa siya sosai. To shine sai na ce to tunda ba sa siya, bari in dan riƙa zuwa nan ina rage dare, in ana so sai in kawo, in kuma ba a so in zo in dan rage dare dai sai in tafi gida. To shine kawai.
Ya batun iyaye, ya aka baro su?
A iyaye na gaskiya na gama da ubana lafiya, amma mahaifiyata tana nan, kuma kullum zan je in gaishe ta ta samun albarka shine.
To yanzu me kike tunani a rayuwarki a irin wannan zama da ke?
To wallahi bana tunanin komai, saboda ka san shi aure nufi ne na Ubangiji, ko ba haka ba? In lokaci na yi kuma zan yi.
A yanzu ana sa rai kenan.
Kwarai ina sa rai, saboda na yi na ƙara, ina kuma da yara yawa.
Ana zargin iyaye na ba da gudunmuwa wajen fitowar mata su kama zaman kansu. A iya cewa ke naki iyayen sun baki gudunmuwa wannan hanya?
A gaskiya ba su bani goyon baya ba, ba su bani goyon baya ba. Gani na yi kawai to tunda ni yanzu na wuce zama gaban iyaye na, wani abin za su yi min dole zai bata min rai, ni ma kuma zan bata musu rai. Shi yasa na ce to bari in dan matsa kusa da su, in je in dan kama haya, su ma su huta, ni ma in dan sha iska.
To yanzu kika fito, me kike ce ma 'ya'yanki?
Eh, ai sai ina sai da kaya, sai in ce musu kawai na tafi kasuwa, sai su ce min to mama, Allah ba da sa'a, a dawo lafiya.
Kamar ƙarfe nawa kike komawa gida?
Ni tabdi, ai ni sai in kai ƙarfe 2n dare ma ban shiga gida ba.
Sun yi bacci kenan?
Wallahi sun yi bacci, sai na shiga musu nokin, buga musu ƙofa su buɗe mu.
To ya batun abokan aiki, yan ƙwayoyi haka da ana tabawa?
A ba na shan komai, amma sai dai babbar ƙwaya.
Me kenan?
A to kai kuma sai na fito na bayyana maka, sai ka ce ba dan gari ba kuma.
Ba kama suna kenan.
A to ba kama suna.
To yanzu ba kya tunanin ciwo ko wani abu, ya ƙarshen rayuwa ke tunani?
Ciwo wallahi ban taba tunanin shi a rayuwata ba, saboda ai ƙaramin kuturu shi ke allazi wahidi, babba sai dai ya Wahabu.
Zan iya sanin sunanki?
Eh, sunana Aisha. Eh, Ashanti baby ba.
To Ashanti, daga ina?
Ni yar jihar Katsina ce.
To ga ki a Kaduna, me ya kawo ki?
Wallahi kuwa ni ma kaina ban yi tunanin zan iya shigowa Kaduna nan ba.
Ko?
Amma babban matsalan abin da ya kawo ni, gaskiya na samu matsala ne ta gurin ɓangaren kishiyar uwa.
Na.
Saboda mene? Na tashi gaskiya ban ga mamana ba a gidan. To ni na sha wahala iri-iri, don kishiyar mama na har ruwan zafi ma za taɓa watsa min. Sai ya zama na kuma tafi ƙarfin mahaifina. Kullum kullum dai na yau daban, na gobe daban, shi kuma bai ganin laifinta. Dan yanzu ma bara in buɗe maka inda ta cika min almakashi. A'a, zan nuna maka ne ai saboda ya zama shaida.
Bayani to na yadda.
To ka gani, babana gaskiya ta fi ƙarfin shi a gidan nan, saboda mai duk abin da za ta yi baya ganin laifinta, sai dai ya ganawa. To ni kuma na ga takura, matsatsi, don wani lokaci ma ni da gidan ubana sai dai in ji kanshin abinci fa ba a bani. To ni kuma kawai na ga na gaji, ina zama ina takura, ina son kuɗi su shigo, ba hanyar shigowa. Kawai sai na yanke shawara na ce to bari kawai in zo Kaduna.
Kin kai shekara nawa rabanki da gida yanzu?
Gaskiya zan kai shekara 10.
10?
Eh.
To ina baki nemi mahaifiyar take ba ne kika faɗo cikin nan garin Kaduna?
Ban neme ta ba saboda mahaifiyana 'yan Nijar ce, sai dai in kira ta a waya wani lokaci.
Ta san inda kike yanzu?
Yanzu haka ta san inda nake, ko yanzu na kira ta za mu yi magana cikin kwanciyar hankali da ni da ita.
To bayan kin shigo Kaduna, ya rayuwa ke gudana?
To rayuwa dai ga mana a cikin ta, yau da daɗi, gobe babu daɗi.
A hakan ma duk da kuna abin da kuke so?
A'a, to muna abin da muke so gaskiya, domin ni nan gaskiya gaba ɗaya dai Kaduna nan dai in na ce ban jin daɗin ta na yi ƙarya, dan ba garin da zan iya zuwa in zauna ma in ji daɗi irin Kaduna. Ko na tafi sai na dawo cikin Kaduna nan.
To abin da ke ba mutane tsoro, mutum ya tsaya da mota ya ɗauke ku ya tafi da ku inda ba ku sani ba, ku tsoron 'yan yankan kai?
A'a, a mutu liman mana malam.
Ba ku damu ba kenan?
Wani irin damuwa?
Ko kikan dan watsa wasu 'yan ƙwayoyi ne haka?
Ai ka bari kawai, yanzu ma haka a cikin shi nake.
Ko?
Ka tabbatar da cewa
Yanzu me kike shirya wa rayuwarki nan gaba?
To ni dai gaskiya ina shirya ma rayuwata, ban ma tunanin gida fa nan kusa kusa.
Ko?
Gaskiya ba na tunani ko kaɗan, ban taɓa sha'awan wai in kira wai gida ko in kira mahaifina da zummar wai ina wuri kaza ba.
Saboda Tunanin aure wataƙila, ko da an fito akan yi aure a koma kuma daga baya?
na wahala. To komai lokaci ne fa, da aure da mutuwa da haihuwa da arziki duka na Allah ne. In lokaci yayi dole za mu yi, kuma duk inda rabon ka yake dole ka je ka same shi, ko akan tudu ne kuwa.
Wato rabon na Kaduna kenan yanzu?
Gaskiya rabona na Kaduna, ina jin daɗin Kaduna nan sosai da sosai.
To na gode.
To ni ma na gode.
Suna na Aisha.
Aisha, ko wani suna da ake kiran ki na 'yan gari?
A'a, daga Jos nake.
To me ya kawo ki Kaduna?
Bariki.
Kai tsaye ba dan karawa?
Eh, bariki ta kawo ni nima.
Kuma gashi ana ta zuba barikin.
Kwarai kuwa.
To ko zaki ba mu tarihin baro ki gida?
Eh, abin da ya sa gaskiya iyayena na so na, kuma muna gidan haya ne. An kore babana a wurin aiki sakamakon ba mu da gida, kuma 'yan gidan suna mana wulakanci. Shi ya sa na gani an aza min talla, ina zuwa yawon talla, ina zuwa sai da kasuwanci na na talla, sai kuma ina haɗuwa da mazan da suke dan bani wani abu, sai in ba su jikina su ci, sai in koma gida da kuɗin in ba ma mahaifiyata.
To mazan nan a jihar Plateau suke, tare kuka zo Kaduna da su ko wasu kika biyo Kaduna?
A tilera na zo, ba kuɗin mota.
To me yasa kika baro su can?
To ai na baro su ne saboda ba mu da komai gaskiya, kuma gaskiya mahaifiyata na wani hali gaskiya tunda ba mu da kuɗi.
To yanzu kina taimaka musu da kika zo nan?
Eh, ina taimaka musu.
Kuma sun san abin da kike yi?
Tunda in na tara zan kira su in ba su a waya, zan tura musu a banki.
Amma sun san me kike yi a Kaduna?
Sun san iskanci nake min, ai ba aure na yi ba, ai iskanci nake yi.
To yaushe rabanki da su yanzu, shekara nawa?
Ni na kai shekara 5.
Ba kya dan zuwa a ce Allah ya albarka ki dawo?
In na gan ba zan iya zuwa ba, ina sending ɗin kuɗi.
To akan zargi iyaye da bada gudunmuwa wajen ɓallewa ku ku shigo gari. Wane irin gudunmuwa za a iya cewa iyayenki sun bada na shigowa kenan?
To su ma da nasu a ciki, tunda su suka ɗaura min talla tun farko, kuma da na je aka fara ɗan lagwada ta, ana ɗan lagwada ni, ni kuma na fara jin daɗi, shine fa na balle sai na fito. To wani saurayi na shine ya ɗauke ni tun daga Jos a tirela ya kawo ni Kaduna. Shi ma da ya zo Kaduna sai ya ƙyale ni, sai na je na samu wasu mata ya suka taimake ni, na dinga zama a wurin su har na samu ɗakin kaina.
Yanzu baki taba aure ba?
Ni ban taɓa yin aure ba.
Kuma kin kai shekara nawa yanzu a duniya?
Ni ina 25.
To me kike shirya wa rayuwarki nan gaba, ko wannan zama da kike ya miki?
To ina shirya ma rayuwa na, Allah ya ba mu mijin aure.
Kina son ran aure har yanzu nan?
Ina sa ran aure.
Ya batun dan zuke-zuke?
To ni dai ina shan wiwi, ina shan sigari, ina shan espectra, ina shan kuma roci.
To amma yanzu ba kya ganin munin rayuwar da kike, ko wannan rayuwa ta miki ke da ke so?
Ai da haka nake buga kala ja'un da na gan daman in yi.
Ba damuwa?
Ba wani komai.
To yanzu ya irin masu masaukin nan da ake cewa magajiya ko wani abu ne, ya alaka take gudana tsakaninku da su?
Magajiya? To an zo wurin magajiya ma mu ne ma kan kaɗin ma wurin iskancin, tunda abin da ya fito da mu kenan.